Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli da ke ƙasar Italiya ta ƙara farashin ɗan wasan gabanta ɗan ƙasar Nijeriya Victor Osimhen zuwa Euro miliyan 160, inda a da ta yi masa kuɗi Euro miliyan 139, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ɗan wasan gaban AC Milan, ɗan wasan ɗan ƙasar Portugal Rafael Leao mai shekaru 23, wanda ake alaƙanta shi da komawa Liverpool ko Chelsea, ya ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan har zuwa shekara 5 nan gaba, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, rahotanni sun bayyana cewar Liverpool na sha'awar sayen ɗan wasan tsakiya na ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Tchouameni mai shekaru 23, ko siya ko kuma karɓar aron ɗan wasan, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Newcastle ta farfaɗo da zawarcin ɗan wasan da take wa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Leicester City ɗan ƙasar Ingila James Maddison mai shekaru 26. Ɗan wasan ka iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, Aston Villa na son ɗaukar ɗan wasan gaba na Real Madrid Marco Asensio mai shekaru 27 a kyauta lokacin da kwantaraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, Bayern Munich na son ci gaba da riƙe ɗan wasan baya na Manchester City Joao Cancelo a matsayin aro, yayin da Arsenal da Barcelona ke zawarcin ɗan wasan na ƙasar Portugal mai shekaru 28. A nan kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle za ta fuskanci hamayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain a kan ɗan wasan gaba na Bayer Leverkusen Moussa Diaby, inda kulob ɗin na ƙasar Jamus ke son aƙalla Euro miliyan 60 a kan ɗan wasan ɗan ƙasar Faransa mai shekaru 23. Arsenal ta kalli Diaby a watan Janairun da ya wuce kuma tana sa ran za ta iya ɗaukar ɗan wasan a ƙarshen kakar wasa mai zuwa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, shugaban Inter Milan ya ce yana son ganin kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan Inzaghi zai ci gaba da zama a ƙungiyar, sannan ya ƙara da cewa golan ɗan ƙasar Kamaru Andre Onana mai shekaru 27, wanda ake alaƙanta shi da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, shi ma zai ci gaba da fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a gasar Serie A, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, golan Argentina da Aston Villa Emiliano Martinez na shirin barin Aston Villa a bazaran nan, inda Chelsea da Manchester United da Tottenham duka suke zawarcin ɗan wasan mai shekaru 30, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, ɗan wasan gaban Belgium Romelu Lukaku mai shekaru 29 zai koma Chelsea daga zaman aron da yake a Inter Milan a bazaran nan, kuma yana tattaunawa da sabon kociyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, kociyan Chelsea Mauricio Pochettino, tare da halartar atisayen tunkarar kakar wasa kafin yanke shawarar barin kulob ɗin, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Pochettino yana son Chelsea ta sake fara tattaunawa a kan kwantiragin ɗan wasan tsakiya na ƙasar Ingila Mason Mount mai shekaru 24, wanda yarjejeniyarsa za ta ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a ƙarshen kakar wasan nan ta bana, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma ɗin dai, Chelsea na shirin dakatar da ɗaukar ɗan wasan Victor Osimhen saboda sun yi imanin amincewa cinikin ɗan wasan mai shekaru 24 zai matuƙar ba su wahala a kakar wasa mai zuwa, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. A nan kuma, Manchester United ta gabatar da shirinta kuma da ƙudurinta a kan ɗan wasan baya na Napoli Kim Min-jae, wanda take son ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United domin maye gurbin ɗan wasa Harry Maguire na ƙasar Ingila, wanda ake sa ran zai iya barin kulob ɗin a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, Amad Diallo na mafarkin samun dama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag. Erik ten Hag ya ƙara da cewa, "Muna ba da rancen 'yan wasa ga kulob domin ci gaba da farfaɗowa, kuma muna so idan ɗan wasa ya farfaɗo mu sami damar da za mu dawo da shi kulob ɗinmu domin ci gaba da fafata wasanni akai-akai." A nan kuma, Manchester United na sa ido a kan ɗan wasan Inter Milan ɗan ƙasar Argentina Lautaro Martinez mai shekaru 25. Ƙungiyar ta Manchester United tana buƙatar ɗaukar ɗan wasan ɗan ƙasar Argentina wanda take sa ran ya maye mata gurbin ɗan wasa Anthony Martial, wanda ake sa ran mai horarwa zai iya sallama a ƙarshen kakar wasan nan ta bana. A nan kuma, Raphael Varane ya samu lafiya Kuma ana yaƙinin cewa ɗan wasan zai koma cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da fafata wasanni. Sai dai akwai kokwanto tsakanin da ake yi akan ɗan wasa Rashford na ba lalle ba ne ya fafata wasa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta buga a wannan makon. An bayyana sunayen 'yan wasa wanda suka fi daraja a duniyar ƙwallon ƙafa a halin yanzu. Erling Haaland na ƙasar Norway na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City shi ne na ɗaya da Euro miliyan 200, sai kuma ɗan wasa Vinicius Junior na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗan ƙasar Brazil, inda shi ma yake da Euro miliyan 200, sai ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ɗan ƙasar Ingila da darajar kuɗi Euro miliyan 150, sai ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain ɗan ƙasar Faransa da darajar Euro miliyan 150, sai ɗan wasa Jamal Musiala na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ɗan ƙasar Germany da darajar Euro miliyan 150, kamar yadda rahotanni suka tabbatar.